Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a yau ne za mu tashi a cikin bayaninmu na fassarar littafin Ahadari, a inda wannan zama na yau shine zai kasance zama na bakwai insha Allahu a cikin wannan littafi. Da fatan duka Allah ya amfanar da mu saboda arziki da isa da martaba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani cewa mun a wancan zama da muka yi mun maganan cewa wala ya ɗalibu ridal mahaluqina bisa haɗa haliki, wannan ana muka kwana insha Allahu. To yau za mu tashi insha Allah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wallahu Allah wa rasuluhu da manzansa a haƙu su ne mafi cancanta an yarduhu a nemi yardansu, a nemi yardan shi. A haƙu su ne mafi cancanta an yardu a nemi yardansu, a nemi yardan shi. In kanu muminin, in kun kasance ku muminai ne. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la da'ata, ba wani biyayya lim halukin ga wani abin halitta fi ma'asiyata haliki, a cikin saba ma Allah mahalicci. Kuma wala yahillu lahu, ba shi halasta ga mutum an yaf'ala fi'ilan, ya aikata wani aiki hatta ya alama hukumar lahi fihi, har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Idan ya kasance bai sani ba, to wayas alil ulama'a, sai ya tambayi malamai yaya wannan aikin mai kyau ne ko mara kyau ne. Idan duka tambayan ma bai yiwu ba, to waya qatadiya bil mutabbi'ina li sunnatin sayyidina Muhammadin, waya qatadiya sai ya koyi bil mutabbi'ina ga masu bin li sunnati sayyidina Muhammadin, masu bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayannan mutanen masu bin sunnan Annabi, alladhina yadulluna ala da'atillahi, su ne waɗanda suke shiryarwa bisa bin Allah, kuma wa yuhaddiruna, kuma suke tsawatarwa minittiba'i shaiɗan, game da gabin shaiɗan. Allah ya kiyaye mu. Ya kai ɗan uwa, wala yarda li nafsihi, mutum kar ya fara ya yadda da kansa, ma radiya kullu muflisun, kamar yanda fallasassu suka yarda da kawunansu. Su wane ne fallasassun nan? Su ne alladhina da'at a amaruhum, su ne waɗanda rawukansu ta tozarta fi gairi da'atin lahi, a cikin bin wani Allah ta'ala maɗaukaki. Wayannan mutanen sun kasance gaba kiɗa fa ya hasaratuhum, ya hasaransu, wa ya ɗula buka'ihim, ya tsawon kukansu, yawmal qiyamati, ranan tashin alƙiyama. Nas'alullaha, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, subhanahu tsarkakken sarki, wa ta'ala maɗaukaki, an yi wa fiƙana, Allah ya mana gamdakatar littiba'i sunnatu nabiyyana, bisa littiba'i, bisa bin sunnan annabinmu, wa shafi'ina, macecinmu, wa sayyidina, shugabanmu, Muhammadin, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A nan za mu takaita insha Allah, sai bayanin da muka saba yi in Allah ya so ya yarda.
Kamar yadda muka sani cewa Allah subhanahu wataala yana cewa wallahu wa rasuluhu ahqqu an yarduhu. Nan idan da zaka duba a cikin karatu zaka ɗauka kamar kalma biyu ne, amma duka Allah subhanahu wata'ala ya nuna biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine bin Allah, neman yardan manzan Allah shine neman yardan Allah. To wannan Allah ya ce Allah da manzansa su ne mafi cancanta a nemi yardansu. A in ka samu yardan Annabi Muhammadu, ka samu yardan Allah. In ka bi Annabi Muhammadu, ka bi Allah. In ka so Annabi Muhammadu, ka so Allah. In ka girmama Annabi Muhammadu, ka girmama Allah. In ka karrama Annabi Muhammadu, ka karrama Allah. Wannan Allah yana nuna maka daraja ne da girma da martaba na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah subhanahu wataala ya cewa in kanu muminin, in kun kasance ku muminai ne wanda kun imani da Allah, kun imani da manzon Allah. Annabi sallallahu wa qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ba wani la da'ata li mahalukin, ba wani biyayya ga wani abin halitta fi ma'asiyata haliki, a cikin saba ma Allah mahalicinka. Ba kar ka zo kana da wani mai gida ya umarce ka ya ce ka saba ma Allah, kai kuma ka ce bari in yi, in ban yi ba kujerana za ta samu matsala, in ban yi ba za a cire ni a wajen aiki, in ban yi ba ba zan samu kaza. A'a, ka ji tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ka ji tsoron Allah, in ka bi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo maka mafita. To kar ka wani biyayya kana girmama kujeran mai gidanka amma kana saba ma Allah sanadiyan wannan, ko ya riƙa umurtanka da munanan ayyuka, kai dai kuma ka je ka ci gaba da aikin saboda girman shi da kake gani. Allah ya kiyaye mu, domin asalin mai girma shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yahillu lahu, ba shi halasta ga mutum an yaf'ala fi'lan, mutum ya aikata wani aiki a cikin addinin musulunci ba ce hatta ya alamu kuma Allah, har sai ya san hukuncin Allah a cikinsa, domin Allah yana cewa ta'arifuni qabla an ta'buduni wa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Allah ya ce ka fara sani na kamin ka fara bauta mun, idan baka sanni ba to ta yaya za a yi ka fara bauta mun? Ashe neman ilimi dole ne, farali ne ga dukkan musulmai, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗalabal ilmi faridatin ala kullu muslimin wa muslimatin. Annabi ya ce neman ilimi farali ne akan kowane musulmi namiji da musulma na mace, dole ne kowa ya tashi ya nemi ilimi. Jahilci ba hujja ne ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mataki na farko tukuna kenan, ka je ka nemi ilimin. Idan kuma ka kasance baka nemi ilimin ba, to wayas alal ulama, ka kasance duk abin da za ka yi na addini ka kasance mai tambaya ne ga malamai. Da Allah zan yi kaza, menene hukuncin shi a cikin addinin musulunci? Wannan abin halas ne na yi shi ko haramun ne? In an ce maka halas ne, ka aikata shi, kuma in an ce maka haramun ne, ka bar shi. Sannan idan ba kasance daga cikin masu tambaya ba, wa ya kata diya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to kai koyi bil mutabbi'ina, ga masu bin sunnat sayyidina Muhammadin, ga masu bin sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ka kasance kai ɗin nan kana ƙoƙari kana bin sunnan, kana koyi da su, duk abin da suke aikatawa na bin sunnan Annabi, kai ma ka dage kana ƙoƙarin aikatawa, kana koyi da su. Kamar su ne manya-manyan malamai waɗanda suka amsa malaman kuma suna aikata aiki irin aikin manzan Allah, waɗanda suka siffantu da siffofin manzan Allah, suke ɗabi'antu da ɗabi'antuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa'innan ka riƙa koyi da ayyukansu da suke aikatawa na cikin bin Allah.
In ji wannan malami Ahlari ce wa qad bil mutabbi'ina li sunnati sayyidina Muhammadin, kai riƙa koyi ga masu bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su waɗannan manya-manyan malamai da manya-manyan waliyai, irin su waliyai ruqaba'u da nujaba'u da autadu da abdalu da ahyaru da rijal gaibi, duk wanda Allah ya haɗa ka da su, su ne waɗanda allazina yadilluna, su ne waɗanda suke shiryarwa ala ɗa'atin lahi, bisa bin Allah. Kullum in shehi ne da muridi, kullum abin da shehin nan yake nuna ma muridan nan nashi, ku rinka bin Allah, ku guje ma saɓon Allah. Abinda malami yake gaya ma ɗalibansa, ku dinga bin Allah, ku guje ma saɓon Allah. Shi ne allazina yadilluna ala da'atin lahi, su ne waɗanda suke shiryarwa bisa bin Allah. Kuma wa yahzaruna, suke tsawatarwa miniti ba'i shiɗan, game da bin hanyar shiɗan. Duk abin da shiɗan zai sa ka bi ka hallaka, ka samu asara a duniya, ka samu asara a lahira, wa'innan shehunnai suna nisanta almajiransu, muridansu daga bin wannan hanyar. Sannan dukkanin malamai waɗanda suke bin sunnan Annabi na gaskiya suna nisanta almajiransu game daga bin hanyar shiɗan. Sukan hana su wai harim alil kazubu wal gibatu wan namimatu wal ujubu was suhriyatu was zina, har kaje da sauransu dai, duka suna hana almajiransu gabaki da. Shi ne cewa wala yarda li nafsi, mutum kada ka fara ka yadda da kanka. Kullum kana ganin kai mutumin kirki ne, kullum kana ganin ai kai mutumin kirki ne, amma wani ya mutumin banza, wani mutumin banza. Ina wala yarda li nafsi, mutum kada ya fara yarda da kansa. Ma radiyahul muflisun, kamar da fallasassu suka yarda da kawunansu, kullum suna ganin su mutanen kirki ne. A'a, ka yi haƙuri, ba farkon ake dubawa ba, ƙarshen. Akwai wanda yakan taso a farko mutumin kirki, amma ƙarshensa kuma ya zamto mutumin banza. Akwai kuma wanda yakan taso a farko ya zamto mutumin banzan, amma a ƙarshen sai Allah ya shirye shi, ya gyara halin shi, ya gyara ɗabi'unsa, ya koma ya bi Allah haƙiƙanin bin Allah. To shi ya ce wa'inda suka yi da kawunan su nan, allazina da'at a amaruhum, su ne waɗanda rayuwansu ga baki ɗaya ta tozarta, fi gair da'atullahi, bisa bin wani Allah. Gaba ɗaya rayuwar da suka yi a duniya ba su tsaya sun bi Allah ba, ba abin da suke aikatawa face kawai kullum aikin ubangidansu, kullum aikin mai gidansu, ba wani abin da suke yi a nan su karar da rayuwarsu gaba ɗaya. Su ba tsaya sun bauta ma Allah na haƙiƙa ba. Allah kuma yana cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce mu halicci mutum da aljan ba face sai dan su bauta mana. To wayannan su sun dinga bin wani Allah. In kafirai ne sun bi gumaka, in kuma waɗansu daga cikin musulman ne ba tsaya wurin bautan Allah ba, sun dinga bin abubuwa kullum, ba su abubuwa kullum suna bayan masu gidansu, aikinsu, ba su da wani lokaci nasu, ba su da lokacin saba bauta ma Allah, ba su da komai, kawai sun ɗauka ba su da wani lokacin da za su yi munajati tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala. To Allah ya ce wa'innan mutanen su ne wa'inda fa ya khasaratum, idan suka je lahira suka ga gaba ɗaya rayuwansu ta ƙare a cikin bin wani Allah, Allah ce fa ya hasaratuhum, ya hasaransu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hasaransu, wa ya ɗula buka'ihim, ya tsawon kukansu da za su dinga yi na nadama yawmul qiyamati, ran tashin alƙiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nas'alallaha, muna roƙon Allah, nas'alullah, muna roƙon Allah subhanahu, tsarkaken sarki, wa ta'ala, maɗaukaki, an yi wafiƙana, Allah ya mana gamdakatar, ya sanya mu dace, littiba'i sunnati nabiyyina, bisa bin sunnan annabinmu, wa shafi'ina, mai cetonmu ranar tashin alkiyama.
Waɗansu suna ƙaryatawa, suna cewa annabi ba zai ceto ba. Annabi ya ce shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha falaysa min ahliha. Duk ceto na da zan yi ranar tashin alkiyama gaskiya ne, in ji manzon Allah. Duk wanda bai imani da ceton nan ba da zan yi, ba shi daga cikin wanda zan ceta, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. To wa shafi'ina, macecinmu, wa sayyidina, kuma shugabanmu annabi Muhammadu, wa sayyidina, shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allah ka bar mu da manzan Allah, Allah ka taimake mu, Allah ka dafa mana, Allah ka tsaya mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka fifita mu, Allah ka zaɓe mu, Allah ka yi mana gafaran dukkanin zunubanmu. Kowa da bukatansa na alkhairi Allah ya biya masa, duk abin da muke tsoro Allah ya tunkuɗe mana. Allah ka ba mu wannan ƙasa namu, Allah ya ba mu zaman lafiya da ƙaruwan arziki da kwanciyar hankali bijahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bar mu da annabi a zahiri, Allah ka bar mu da annabi a baɗini, Allah ka rufe mu da hasken manzan Allah. Allah ka laddafa mana, ka fattaha mana, ka kawo mana sanadin da za mu dinga zuwa ziyaran annabi Muhammadu. Allah ya sa mu dinga zuwa ziyaran annabi, mu dinga zuwa ziyaran annabi bijahi annabi Muhammadu. Allah ya kawo mana wannan dalilai da sanadin saboda matsayin manzan Allah. Allah ya faranta mana da farin cikin annabi, Allah ya dafa mana da dafawan annabi, Allah ya suturta mu da suturan annabi, Allah ya tsaya mana albarkacin annabi Muhammadu. Allahumma anta amartana bi du'aika wa atana bi ijabatika wa qad da'awna kama amartana fa ajibna kama wa'adtana ya zul jalali wal ikram innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.